Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, barkamu da sake haɗuwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Masu kallo, a Talatin da ta gabata ne hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, ta gana da hukuma masu kula da aikin haji da umra na Saudi Arabia ta yanar gizo, inda suka tattauna game da yadda aikin hajin bana zai kasance. Babban kwamishina Alhaji Abdullahi Magaji Harɗawa zai mana bayanai da tattaunawa da suka yi tare da albishir daban-daban a cikin wannan tattaunawar tasu. Jama'a masu kallo, a biyo mu.
To alhamdulillah, a ganawa an yi ta kamar da kika faɗa ta yanar gizo, wanda tsakanin hukumomin Saudiya masu ruwa da tsaki akan harkar aikin haji da kuma hukumar alhazai ta ƙasa a nan Najeriya, wanda mun yi ta yau kuma cikin yanar gizo aka yi tattaunawa. Alhamdulillah, su suka nemi a yi wannan zama, kuma kusan zan ce abin ya zo mana da kyakkyawan labaru masu daɗi. A muhimmai a cikin abubuwan da suka tabbata shine su hukumar Saudiya ƙarƙashin ma'aikata mai kula da harkar aikin hajji da umra, wanda Director General mai kula da harkokin hukumomi na ƙasashe da ke Saudiya shine ya jagoranci zama. Sun sanar mana cewa insha Allah a cikin aikin haji na shekara mai zuwa, na wannan shekara 2023, a takunkumin da aka sa a kan aikin haji da ya wuce na bara a sakamakon annobar COVID-19 duka za a janye su. Kamar misali, na farko akwai batun tauye yawan gurabe da aka bawa ƙasashen duniya har da Najeriya. Gabanin bullowar wannan annoba ta COVID-19 ana ba mu kujeru da dama. To bara aikin hajjin da na shekarar 2022 da aka yi, ƙasa da rabi da aka saba ba mu aka ba mu. An ba mu kujeru kamar 43,000 ne da ƙwaya takwas, abin da aka ba mu kenan. To sun ba mu tabbacin cewa insha Allah za a maida mana gurbin kujerunmu kamar yadda aka saba gabanin bullowar wannan annoba. Abu na biyu da suka yi babu tabbaci a kai shine cewa takunkumin da da aka sa a aikin hajji da ya wuce, cewa wayanda shekarunsu ya kai shekara sama da 65 ba a ba su dama sun je aikin hajji ba. To a wannan karin insha Allahu an janye wannan takunkumin, babu iyaka, kowa zai iya zuwa muddin mutum yana da ƙoshin lafiya, ya cika dukkan sharuɗa na zuwa aikin haji. So wannan takunkumin shi ma insha Allahu za a janye shi a cikin wannan aikin haji mai zuwa. A sakamakon wannan annoba an sa a ƙa'ida cewa duk wanda zai je sai an masa lambar rigakafi cikakkiya, sannan kuma sai awa 72 kafin mutum ya tashi zuwa Saudiya sai an masa gwajin cewa baya ɗauke da, an ba samu tabbacin cewa baya ɗauke da ƙwayar cutar COVID-19. To yanzu wannan gwaji da ake yi an janye shi, amma ba a janye yin lambar rigakafi ɗin ba, ita ba a janye ta ba, amma gwajin an riga an janye shi. Da ya zama sharaɗi ne awa 72 kafin mutum ya tashi sai an masa wannan gwajin. To yanzu an janye wannan abin nan. Sannan kuma akwai batun tashoshin jiragen sama da ake sauka. Shekara da shekaru duk ƙasashen duniya da suke kai alhazai suna sauka ne ko a Jidda ko a Madina, haka kuma tasowa komawa gidajen ƙasashensu. To yanzu suna tunanin kawo ƙarin filayen jiragen sama guda biyu a Yanbu da Taif, amma wannan bai zama dole ba. So ƙasashe da suke kai alhazai za a ba su dama su yi nazarin abin, Tare da kamfanonin jirage da za su yi musu jigilar alhazai su ɗau matsaya, in sun ga akwai fa'ida su yi amfani da ɗaya daga cikin ƙarin filin jiragen saman, to za a sanar da hukuma mai kula da harkokin zirga-zirgar jiragen sama ta can Saudiya a cikin lokaci mai kyau don su shigar da shi cikin tsare-tsare. So wannan kuma ba yanzu ne za mu iya yanke hukunci ba, sai mun tantance mun samu suwaye kamfanonin da za mu yi aiki da su, sannan mu zauna tare da su mu auna al'amarin mu ga wanne ne ya fi mana fa'ida. Ito, kamar yadda jama'a za su fahimta, shi aikin hajji abu ne wanda ake yin sa shirye-shiryensa tsawon shekara guda. Wannan aikin hajji na shekara 2023 mun fara shi da daɗewa. Mun fara shi tun kafin mu dawo daga Saudiya ƙarshen aikin hajji na shekara 2022. To wannan ya ba mu dama mu fahimci abubuwa da dama, mu fara shirye-shirye. Kasancewa ma musamman aikin hajji da ya gudana an samu matsaloli fanni da dama masu damarwa. To ya zama mana wajibi mai nazarin al'amura mu ga cewa ina ne abubuwa suka lalace, me ya faru, ya za a yi a sha kan dukkan matsaloli, don a ga cewa aikin hajji na gaba ba a ci karo da irin wannan matsalolin ba. Duk muna kan wannan tsare-tsaren. Saboda haka yanzu abin da ya zo mana cewa ga kyawawan labaru da muka samu, ba wai zai ba mu dama mu sake komawa mu kwanta ba ne. A'a, za mu ci gaba da shirye-shirye bisa bayanan da muka samu. Za mu gina tsare-tsarenmu akan dukkan bayanan da muka samu. Kuma alhamdulillah a cikin sati na farko zuwa na biyu na sabuwar shekara mai zuwa, muna fatar za mu kasance a Saudiya, za a ci gaba da tattaunawa. A nan ne za su baje kolin dukkan ƙa'idoji da sharuɗa na gudanar da aikin hajji mai zuwa. So wannan shine zai ba mu ƙarfin gwiwa mu zo mu ƙara kyautata tsare-tsaren da muke da shi na tunkarar aikin hajjin. So a lokacin shine za mu iya fidda bayanai bayan mun sanar da hukumomi, a sanar da maniyyata da sauran jama'a ga ƙa'idoji, ga shirye-shiryen da ake ciki, ga abin da ake buƙata, dalla-dalla a yi bayanai a jama'a. Amma a yanzu ba mu kai gacin da za mu fidda wani bayanai na tsare-tsaren da muke da shi ba. To bisa bayani da muka samu, shi ma jiya ne muka samu takarda wanda ta same mu. A tun lokacin da ake gudanar da aikin haji da ya wuce, a yayin mahajjata suna mushair, wurin da ake gudanar da Amuna da Arafa, zama muna da ake yi gaba ɗaya da kuma lokacin da aka je Arfa. Mutane sun yi ƙorafe-ƙorafe ƙwarai da gaske, ba su gamsu da irin yadda abubuwa suka gudana ba. To duka yana cikin matsalolin da aka fuskanta wanda duka ƙarancin lokacin shirye-shirye ya haifar da wannan. To ƙorafe-ƙorafen da jama'a suka yi ya sa dole hukumar alhazai ita ma ta ci gaba da jaddada waɗannan ƙorafen hukumomin da abin ya shafa. Har ma muka nemi sai a biya diyya ko a dawo da kuɗaɗen waɗannan hidimomi da ya kamata a yi ba a yi su yadda ya kamata ba. Mun yi rubuce-rubuce ba sau ɗaya ba sau biyu ba, mun tattauna da su. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ƙarshe. Shine jiya muka samu takarda akan cewa sun amince za a dawo da wasu adadin kuɗi sakamakon rashin kyan abinci ko yadda dai ba a yi yadda ya kamata ba. A wannan kuɗaɗe kuma sun fitar da jawabi na jihohi da yadda abin kowa ga abin da za a ba su. Ba wai mu ne hukumar alhazai ta ƙasa za mu raba mu ce a'a jiha kaza a bata kaza, jiha kaza a bata kaza ba. A'a, da bisa ƙorafe-ƙorafen da aka tara aka gabatar shine suka yi la'akari da shi suka ba da akan musamman abinci ne, bai shafi jakakkuna misali ko wani abu daban ba ko mota, a'a akan abinci ne ƙorafe-ƙorafe da aka yi akan abinci a yayin zama a Muna da Arfa. To shine aka dawo da wasu, za a dawo da wani kuɗi. Takarda da muka samu ba ta zo tare da caki na kuɗi manƙude ba, a'a bayani ne aka kawo. Kuma insha Allah sun ba da cewa nan gaba za a zauna da su inda za a sa hannu a dukkan takardu Wanda zai tabbatar da mallakar wannan kuɗaɗe ma hukumomin alhazai na Najeriya. So in mun karɓi wannan kuɗi, mu kuma za mu aika ma jihohi kamar yadda takardar ta bayani. Amma kuɗin har yanzu bai shiga hannu ba, takarda ce da bayanin ga jimla abin da zai faru, ga kuma ƙasa jihohin da abin ya shafa. So akan haka muke. Ito abin da nake so jama'a su fahimta, ba niyyar Saudiya ne ta takura ma kowa ba. Kamar lokacin da a shekara 2020 da 2021 da suka dakatar da maniyyata daga ƙasashen waje su shiga ƙasarsu don aikin haji. Ba sun yi ne don kawai suna gadarar ƙasar tasu ce ko kuma suna so su katse hanzarin maniyyata ba. A'a, sun yi ne bisa kyakkyawan la'akari da cewa akwai buƙatar a yi tattalin lafiyar waɗanda duk za su je ƙasar da kuma ma waɗanda mazauna ƙasar. Because shi wannan cuta ta COVID-19 watsuwa take cikin jama'a. Saboda dole sai an yi taka tsantsan yadda ko da baka ɗau cutar ka kai can ba, za ka iya ɗaukowa daga can ka kawo ƙasar ku, ka watsa ta a cikin ƙasar ku, ko kuma ka ɗauka daga ƙasar ku ka je ka watsa, sauran alhazai da suka zo daga ƙasashe na duniya wanda ba su da ita su ɗauka su ma su kai ƙasar su, kafin a ankara ciwon ta watsu cikin faɗin duniya. To kin ga ba a yi ba. Saboda ka shi yasa suka dakatar da zuwa, ba wai a'a gadara ce ko isa ba. To haka yanzu ma tunda dai har yanzu akwai burbushin wannan cutar, ba za a ce a'a duk matakai da da ake ɗauka na taka tsantsan na dan kariya an yi watsu da su gaba ɗaya ba. Ita wannan rigakafi in an yi ta, an yi ta, shikenan ka kuɓuta insha Allah. Saboda har yanzu akwai buƙatar, tunda akwai cutar tana nan a duniya amma ba ta da tasiri kamar yadda da take da shi, to ba za a yi sakaci ba. Saboda ka yi, amma bai zama maka dole sai ka yi wannan gwajin ba. Muddin an riga an maka wannan allurar rigakafin, shikenan za a ɗauka cewa kana da kariya, sauran sai a bar ma Allah subhanahu wataala. Saboda ka matakin da suka ɗauka sun kawo sauƙi ne ma dukkan maniyyata, ba wai a'a niyyar a takura ba ne, a'a tattalin lafiyar waɗanda suke ƙasar da waɗanda za su je ƙasar. To an samu matsaloli ta fanni da dama. Wasu matsalolin tun daga nan Najeriya, wasu matsalolin a can Saudiya suka nuna kansu. Wasu matsalolin musamman na can Saudiya, kamar yadda na faɗa, mun fara tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan al'amuran tun kafin mu dawo, don mu ga cewa ba a sake aukawa cikin wayannan matsalolin ba. To a yau ma tattaunawa da muka yi ta yanar gizo da hukumomi masu ruwa da tsaki akan harkar aikin hajji, kamar yadda na bayani tun farko, mun yi wuta da wannan magana. Shine suka ba mu damar cewa wannan duk abu ne wanda ya shafi kamfanin mu'asasa, wanda su suke a yanzu suke da hurumi akan gudanar da shirye-shirye da tsare-tsare abin da ya shafi abinci da abin hawa zuwa mashair. So sun ce mun je mu tattauna da su, kuma kamar yadda na sanar da ku cewa insha Allahu cikin sati na farko har zuwa na biyu za mu kasance a can Saudiya, kuma mun yi niyyar insha Allahu za mu je mu zauna da su mu tattauna mu ga yadda za a yi gyare-gyare don ƙayatar da al'amarin a kawo sauƙi wa dukkan maniyyata. Kuma insha Allahu ba za mu yi ƙasa da gwiwa ba, kamar yadda muka yi ta matsawa har aka samu wannan tallafi na kuɗi. Za mu ci gaba da cewa ba buƙatar mu a dawo da kuɗi ba ne, a buƙatar mu ai abin da ya dace ne jama'a da suka biya kuɗinsu su mori kuɗinsu gwargwado. Akan haka muke. To alhamdulillah, duk wanda yake da niyyar zuwa aikin hajji na wannan shekara muna masa albishir cewa insha Allahu matsalolin da muka fuskanta a aikin hajji da ya wuce za mu sha kan da dama daga cikinsu, amma ba dukansu ba. A mun riga mun yi nazarin abubuwan da duk suka faru, mun ga yadda aka samu matsaloli, matsaloli wanda za a iya cewa tushen su duka ƙarancin lokaci na shirye-shirye ne Yadda Saudiya ba su buɗe bakinsu sun ba da damar cewa za a yi aikin hajjin ko ba za a yi ba sai da lokaci ya ƙure matuƙa suka ba da wannan bayanin. Kuma da suka ba da wannan bayanin, bayanai masu muhimmanci da muke buƙata don a yi shirye-shirye ba a same su ba. Har sai da mu da kanmu muka ƙosa muka je Saudiya ɗin muka nemi bayanan da kanmu kafin muka dawo muka shigar da su cikin tsare-tsarenmu. Lokacin da muka dawo ko muna can Saudiya har ƙarshen watan 5 muna Saudiya. Watan 6, farkon watan 6 kuma aka fara jigilar alhazai. Kin ga lokaci ya ƙure ƙwarai da gaske. To amma mun yi nazarin dukkan al'amura, bayan ƙurewar lokaci akwai inda aka samu matsaloli, amma tushen dai ƙurewar lokaci ne. Matsalolin nan wani za ki ga cewa su kansu maniyyata su suka haifar da wannan matsalolin. Wasu matsalolin rashin kyakkyawan shiri ne daga hukumar alhazai na jihohi. Wasu matsalolin daga nan hukumar alhazai ta ƙasa, a nan tushen matsalar take. Amma kamar yadda na faɗi, duk ya dogara ne akan ƙarancin lokaci da aka samu. To alhamdulillah, bana kamar zan ce akwai yalwatar lokaci, kuma za a ci gaba da tattaunawa. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan tafiya za a zauna da su a ci gaba da shirye-shirye, tunda an duba an yi nazari an ga yadda za a sha kan al'amuran. Mun fara tattaunawa misali da hukumomin alhazai na jihohi, mun zauna da su ya kai sau biyu ko sau uku tun dawowar mu akan irin wannan matsaloli. Su ma kamfanoni masu zaman kansu wanda ake kira tour operators, su ma mun zauna mun tattauna da su, ko a yau ma tare da su mun yi sake mun yi mitin da su. So insha Allahu muna kan hanyar cewa duk wanda yake da hannu a cikin abin za a tafi tare, ana yin gyara, ana ƙara shirye-shirye. So in Allah yadda za mu kai ga kuɓuta daga wasu matsalolin da muka fuskanta a aikin hajji da ya wuce.